Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da yau, barkamu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. A yau za mu yi maganganu akan wayannan manya-manyan mutane da kuke gani kamar haka, wato Adam A. Zango da kuma wannan babban mawaƙi, wato Nura M. Inuwa. Ba komai ne yasa za mu yi maganganu akan su ba sai wasu muhimman maganganu da suke ta yawo a faɗin duniya a yanzu, wanda da zarar ka ji shi ko kin ji shi, abin zai matuƙar baka mamaki, kuma abin zai matuƙar baka mamaki. Sai dai a yanzu idan muka leƙa cikin wata babbar jiha da take makwabciya da jihar Kano, wato jihar Kaduna. A ciki muka samu wasu jigajigan 'yan mata, wasu masu jini a jikinsu, inda suke tattofa albarkacin bakin su dangane da cewa tabbas akwai wani gagarumin abu da yake ƙoƙarin tasowa a yanzu kuma a wannan lokaci a tsakanin Nura M Inuwa da kuma Adam A. Zango. Inda har su kansu wannan 'yan mata suka sa gasa a tsakaninsu domin su tabbatar wa duniya cewa Nura M Inuwa ya fi Adam A. Zango farin jini, wasu kuma suka ce a'a, Adam A. Zango ya fi Nura M Inuwa farin jini. Hakan ne yasa aka rantaba wannan gasa, wanda gasar ta kai ga cewa har da shaidu mutum uku da kuma alkali har izuwa lauya, wanda kuma har hakimi da mai gari su da kansu san da hakan. Wanda abu kamar wasa, da zarar musun kuma tun a chatting, wato chatting ɗin na WhatsApp. Tun daga nan ɗan musun ya ɗan fara tafiya. Tun lokacin da Nura M Inuwa ya ɗan fito da wannan waƙar na tashi, wato ta Kurman Baƙi. A wannan lokacin ita wannan baiwa Allah ta yi ƙoƙari ta sa ta akan ringtone ɗinta, inda take tura wa ƙawarta take cewa ki ji waƙar Nura M Inuwa sabuwa da yake ƙoƙarin fitarwa. A lokacin sai ƙawarta take cewa, "Ni wannan waƙa dan daɗi ta yi daɗi, amma dai gaskiya ina bata burge ni ba." Sai take cewa ai ke kin riga kin sani duk ko me zaki dai Nura M Inuwa yana da matuƙar farin jini a yanzu kuma a wannan lokacin. Sai ɗaya take cewa, "Lalle kam ko kaɗan ni dai ban ga wani farin jini ba, ki bari Adam A. Zango ya fitar da waƙa, a nan zaki san da cewa dukkanin wani mawaƙi sai dai ya biyo baya." Daga nan fa musun ya fara, kuma inda musun ya ɓalle, inda ya fara yawo har izuwa yanzu. Inda musun har ya kai ga cewa har an buɗe group a cikin WhatsApp domin a tabbatar da ginhiƙin wannan musu. Haka dai aka yi ta musu tsakanin masoyan Adam A. Zango da kuma masoyan Nura M. Inuwa. Inda musun bai ƙare ba, inda har ya kai ga cewa an sa gasa. Inda har aka shirya haɗuwa a gida guda kuma aka haɗu aka yi ta musu, inda har aka zuba yarjejeniya kuma aka sa gasa mai ƙarfi dangane da Adam A. Zango da kuma Nura M. Inuwa. Inda wannan gasa ba ta tsaya nan ba, har da ta kai da cewa an kai musu wasu ma har suka fara ƙoƙarin su fara rigima a tsakaninsu. Inda wannan abu ya yi tsamari har ya kai ga cewa tabbas abin ya yi tsamari, inda har ya kai ga cewa dole sai da aka je har police station. Inda police station ɗin an je ne ba wai don komai ba sai don a yi tsakani a tsakanin wasu masoyan Adam A. Zango da wasu masoyan Nura M. Inuwa. Inda su kuma ainihin gihiƙan, wato wayannan ƙawayen da suke wannan abun, su kuma suka sa gasa, inda suka ce za su yaɗa a social media domin a tabbatar da duniya cewa wane ne ifi farin jini, Adam A. Zango ko kuwa Nura M. Inuwa. Wannan abu dai yana ta matuƙar yawo, kuma abun har yanzu yana yawo, inda wasu da yawa har yanzu sun kasa tabbatar da hakan. Inda a cikin wannan gasa aka sa shaidu kuma aka sa sharɗe kamar haka. Ni wance na yarda da cewa idan har aka ce Adam A. Zango ya fi Nura M. Inuwa farin jini, to na yarda da cewa ba zan taɓa yin aure ba har ƙarshen rayuwata. Ɗaya kuma ta ce, ni kuma na yi alƙawarin cewa idan har aka ce Nura M. Inuwa ya fi Adam A. Zango, Nura M. Inuwa ya fi Adam A. Zango farin jini, to na yi alƙawarin cewa duk wani saurayin da izo gurina zan sa a jefe shi, kuma kowane ne izo ba zan taɓa yarda na aure shi ba, kuma zan yi cikin shege. To wannan yarjejeniya har ta kai ga cewa dole sai da aka ajiye gurin sa hannun mutane daban-daban, inda kaɗan daga ciki aka ajiye gurin sa hannun mutum uku, kuma aka ajiye gurin sa hannun mai unguwa, aka ajiye sa hannun hakimi har izuwa dagaci. Sannan kuma aka ajiye gurin sa hannun DPO, inda ba don komai aka yi wannan abu ba sai don yarjejeniya kuma da hedu, ba don komai ba saboda kar ɗaya daga ciki ta ci amana. Inda a yanzu dai ana daf da yaɗa wannan abu, kuma ana daf da fara rantuɓa wannan musu, kuma za a yaɗa shi a cikin social media. Da haka ku ci gaba da bibiyan mu a cikin wannan YouTube channel ɗinmu mai ɗimbin albarka, wato AA Kasada TV. Ku yi subscribing kana ku danna ƙararrawa domin dukkanin abin da muka samu kuma ku same shi, domin kuma jin yadda za ta kasance game da wa'annan manya-manyan mawaƙa da kuma jarumai.